الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A darasinmu na Durus Ramadan, idan mai bibiyan wannan kafa yana tare da mu, zai ga muna ta magana akan mufsidatu sawm, wato shine abubuwa da suke bata azumi. Mun yi magana akan abubuwa guda biyu. Darasinmu da ya gabata mun yi magana akan yadda malamai suka kasa masu cutan ulsa kashi uku, wanda yau za mu ɗora akan abubuwan da suke bata azumi. Ciki watan akwai alkai'u amdan. Idan mutum ya kwakwalo amai da gangan ta yadda zai sa yatsa ko abin da zai janyo masa tashin zuciya, ko ya kwakwalo amai duk ta hanyar da zai kwakwalo amai, idan ya yi wannan aman inda amdan ne, to wannan aman ya karya masa azumi, zai rama guda bayan sallah. Amma idan mutum amai ya zo masa bisa ga rashin lafiya ko abke, ya zama dai ba shi ya kwakwalo wannan amai ba, amai ne da kansa ya taho, malamai suna ga sawa'an ya jirkita daga halinsa na abinci ko bai jirkita daga halinsa na abinci ba, shin ruwa ne ya amar ko duk wani abun da ya amar, in dai ba amdan ba ne, to wannan sai ya kuskura baki ya tsabtace kansa, azuminsa lafiya kalau, bai ɓaci ba, kuma babu yanin ramuwa. Amma wanda zai kwakwalo amai da gangan, to shi wannan azuminsa ya ɓaci, amma babu kafara a kan shi, zai rama guda bayan sallah. Wa'annan sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Nas'alullah ta'ala an yataqabbala minna siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa an yarzuqana husnal khatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.